To in mun ce haka nan, innal ladzina fatanul mu'minina, lalle waɗanda suka fitini mu'minai, to yana daga fitinar mu'minai shine yaɗuwar wani abu a lokacin da mu'minai suke ta ƙoƙari, suke ta faɗi ka tashi su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su ɗora su bisa tarbiyya. To duk abin da ya zo ya zama na cewa yana barazana ga tarbiyyar 'ya'yan nan nasu, to shi ma sunan shi fitina, sunan shi wato ainihin hallaka. Kai ba abu wanda yake na fasikanci ba ma ya ɗauki wannan sunan, wanda min babu aula kenan, ba wannan ba ma. Hatta dukiya da za ka fita ka je kai kasuwanci na halak, ka fita ka je gonarka ka yi noma halal halak malak, to in wannan kasuwancin, in wannan noman ya zan dalilin tozartarwarka ga addini, shi ma sunan shi me? Ha? Inna ma amwalukum wa auladukum fitina, da dukiyarku da 'ya'yanku fitina. To in ya zan haka, yau idan aka ce a gari ko a wuri ga wani abu wanda ya zo yana barazana ga tarbiyyar 'ya'yan musulmi, ko ga wani wuri an buɗe wanda ƙarshe zai zamo dalilin wato lalacewa da gurɓacewa tarbiyya na al'umman musulmi, to wannan sunan shi fitina. Shi ko Allah yana cewa innal lazina fatanul mu'minina, lalle wanda suka fitini mu'minai, suka kawo abin da zai ɓata tarbiyyar mutane, suna ganin wayewa ne, ci gaban birni ne a ce an samu wannan abu a gari, a wajensu, a tasu aƙida, a nasu tunanin, irin gurɓataccen tunaninsu, abin kunya ne a ce a ambaci garinsu a ji ba irin wannan wuraren masha'i. Da haka za su kashe kuɗi, za su yi duk abin da suke iyawa, ƙarshe sai sun samar da wannan abu, saboda su wayewa a wajensu wannan shine wayewa, wanda a hakika ba wayewa ba ce, fitina ce. Don haka Allah kuma yana ƙyacewa ga duk mutumin da ya zan dalilin fitinar muminai, fitinar masu imani cikin dukiyarsu da cikin tarbiyyar 'ya'yansu, sannan ba su tuba ba, to suna da azaba kala biyu, falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. To abin da ke gaskata wannan aya shine faɗin Allah ta'ala, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu, fil ladzina amanu, cikin masu imani, so suke su ga tarbiyya dai ta lalace, so suke su ga a gari wannan tasa buji, wannan tasa kaya matsatsu. Don haka in ya zan a garin ba irin wannan, yana da wahala ka nemi irin wannan ka rasa, wala Allah sai ka je wasu tituna ayyanannu za ka samun wannan, amma ba dai ka ga irin wannan ko ina ba. Shi suke garin su bai ci gaba ba, shi suke garin su bai waye ba. To ya za a yi a sami irin waɗannan ƙazaman mutanen? Ya za a samu masu irin wannan masu gurɓata tarbiyyar? Za su buɗe dukkanin wurare da za su ziga da tallata da yaɗa duk wani fasadi, wanda ƙa'ida da wuya daman za ka tankara wannan wuri ya zan kayi shiga ta mutunci. Don haka sai kin yi shiga ta rashin mutunci sannan ki je wannan wuri. Su a wajensu to wayewa ce. To irin waɗannan mutane Allah ya ce lahum azabun alimun fi duniya wal akhirah, suna da azaba mai radadi a duniya da lahira. To idan muka yi wannan magana daidai wannan gabai, a mukan ji wani labari a nan garin bisigatin mutawatira, ma'ana da wata siga wadda yana da wuya ya zan ba haka ba ne ba, cewa an samu wasu bayan Allah waɗanda gaskiya ina ga ba su san abin da yake daidai ba, sun buɗe wani wuri wanda ake zuwa ana wasu nau'uka na fitsaranci na rashin tarbiyya. Jama'a, haka ne ko? Ha? To kiranmu na farko ga bayan Allah da suka daga wannan wurare, da su ji tsoron Allah, in kuɗi suke nema da wannan, to su sake sana'a, wannan ba sana'a ba ce ba, sai juya zuwa wani abu na halak malak. Muna roƙa musu Allah ya sa musu albarka cikin wannan, amma da Allah su tattare kayansu daga wannan fasadin, ba daidai ba ne. Kasu yi dalilin da 'ya'yan musulmi za su lalacewa. Lalle Allah ya ɗau alkawarin cewa ba wai ma ka yi abin da zai ɓata tarbiyyar musulmi ba, ba wai ka yi ba, a'a, zaune kake gidanka, zaune kake shagonka, zaune kake bisa hanyarka, koko kai da kawo kake, amma a ranka so kake kaga irin wannan fasadin yana wakana. Ba fa abin da kai na ya wakana, amma so kake in ya kasance kana buƙata. Innal ladzina yuhibbuna, ji fa yanda Allah ya ce, wanda suke so an tashi alfahishatu, alfahisha ta yadu, wanda so kawai suke. Allah, me zaka ce ga wanda shi a'a, shi ya huce so din ma, shi aiki yayi ma na alfashi ta?
To shi wannan akwai link, in akwai sama da azabar duniya da lahira ya cancanta. To kaga na farko muna musu tuni da wannan aya. Allah fa bai saba alƙawari. Da haka maza maza su kama jikinsu, su janye hannunsu daga wannan aika aika, su dawo in wani abu suke nufi na samun kuɗi, su dawo su hidda hannunsu daga wannan, su tuba. Domin Allah ya ce sun ma lam ya tubu, sannan ba su tuba ba. Wannan ke nufin cewa ƙofar tuba buɗe take gare su, su dawo su gyara, kasi dalilin da ɗayan musulmi tarbiyyarsu za ta lalacewa. Muna roƙa ma waɗannan bayan Allah, Allah ba su ikon shiriya, Allah ba su ikon tuba, Allah ba su ikon ganewa, su gane kai ba daidai suka yi ba, kai wannan ba wayewa ba ce. Garuruwan da ake samun irin wannan alfashan da fasadin ma ai ba ci gaba ne a wannan ɓangaren, ba a rasa ci gaban ta wani ɓangaren, amma wannan dai ba ci gaba ba ne ba. Allah shirya da su, su gane, su daina, su tuba, su shirya, su canza sana'a, su kawo abin da zai zamo ci gaba gare mu, ci gaban da ma'ana ci gaban duk mai hankali ya san tabbas wannan ci gaba ne. Allah za su dawo su yi wannan. Wannan shine fatanmu na farko a kansu. In ko ba haka ba, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya mana maganinsu da abin da Allah yake iyawa, Allah ya gaggauta yi mana maganinsu. A nan a da muke ba roƙon muke cewa a dama Allah ya alƙawarin zai kawar da su, lama azaban alimun fid dunya wal akhirah. Dan haka addu'a da muke, ya Allah ka gaggauta kawar mana da su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka janye mana su, kar su ɓata tarbiyya, kar su ɓata.